Laifin haka in biliyoyin kuɗi ka sata, za ka zo ran kiyama da su. Haka ina 'yan iskan 'yan siyasan nan da suke satan kuɗi, ku gaya musu Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bi. Duk ɗan siyasan da ya saci biliyoyin kuɗi na al'umma ya je gina kansa, ya saci biliyoyin kuɗi ya je harkar gabansa da shi, Allah ya ce ku gaya mishi ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina ciyaman ɗin da ya saci kuɗin local government ko? Ina ciyaman ɗin da ya saci kuɗin local government? Allah ya ce ku gaya mishi wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina gwamnan da ya saci biliyoyin kuɗi? Ina kuɗi yan fensho? Ina kuɗi yan gratuity? Ina kuɗi yan kaza? Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina ministan da aka bashi kuɗin wutar lantarki? Ku gaya mishi wa man yaglul ya'ti me. Ina wanda suka janye subsidy na mai amma kuma talakawa ba su gani a ƙasa ba? Wa man yaglul ya'ti bima. Ga kuma tax reform. Wa man yaglul ya'ti bima. Ku gaya musu fa, Allah za su zo da shi ranar kiyama. Duk wanda ya cuce mu, za mu zo ran kiyama, za a raba mana ganima abin da ya cuce mu. Haka ku sata iya satan ku, ku cika ƙwaryar ku da kyau. Akwai ran kiyama, akwai ranar ƙin dillanci. Ina waɗanda suka siyasantar da matsalan tsaro, suka kwashe kuɗin talakawa da sunan tsaro? Ku gaya musu wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina wanda suka ci kuɗin makamai? Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina wanda aka bashi kwangilan titi ya ƙi yin titin, mutane suka dinga hatsari a hanya? Ku gaya mishi wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina ministan education? Ƴaƴan talakawa suna cikin matsalar education, matsalar rashin ilimi. Ku gaya masa wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Ina ministry na 'yan kula da lafiya? Asibitocin mu ba magani, mutane suna mutuwa a asibiti saboda rashin ingantaccen magani. Ku gaya musu wa man yaglul ya'ti me. Ina wanda suke shirin 2027 su sake sace ƙuri'an talakawa, ya hau mulki da ƙarfi da yaji? Ku gaya masa wa man yaglul ya'ti me bima galla yawmal qiyama. Wala Allah ba zai bakku ba, Allah ba zai bakku ba. Wannan satan da suke suna mana tanajin wa gobe ne. Allah mala sai ka zo lahira kaga aikin kaɗan kaɗan, satan da shugabannin Najeriya suka yi sai cika ma kai ka wuce aljanna. Wallahi sai cika ma kai ka wuce aljanna. Wallahi sai ga aiki ɗan kaɗan. Sai ce ai kai ka haye, sai ce a ba fai da yawa ba, kai ga dodi na wanda gwamnan garin ku ya sace, to ga nan. Allah kaga a ranan, kaga ranan za mu farin ciki a nan sosai. Shi yasa manzo Allah ce ku yi haƙuri, ba fa za ku gane ladan, wato riban haƙurin nan ba, sai ran da aka je gaban Allah. Wannan haƙurin da kake gani ko da ake cewa a yi haƙuri a ƙyale shugabanni, duk abin da suka yi a yi haƙuri, kar a ɗau makami, kar a yi zanga-zanga, ku rabu da su. Akwai ranar ƙinwa ƙin dillanci. Mu dai kullum addu'ar mu dai Allah ya gyara, wanda yake daman gyara Allah ya gyara shi. Shi yasa anan zamu ga a cikin Sahihin Muslim daga Abi Huraira kala yace qama fina Rasulullah. Abi Huraira yace mata rana manzon Allah ya tsaya a cikin mu zata yawmin fa zakara gulula. Annabi sai ya ambaci wato algush, wato gulul shine sace dukiya. Fa'azamahu fa'azzamahu wa 'azzama amrahu, ya girmama sha'aninsa kuma ya girmama al'amarinsa. Sun makala ya ce la alfaini ahadukum ko ya ji'u yawmal qiyamati, kar ɗayanku in hadu da shi ya zo ranan alkiyama, ala raqabatihi, a wuyansa, ba'irun, akwai wani ba'ir. Me ba'ir? Raƙumi. Akwai raƙumi a wuyansa, lahu rugha, wannan raƙumin na kuka. Ya kulu ya Rasulullah, ya ce ya manzan Allah, a gisni, ya annabin Allah, kawo mun ɗauki, ga ina an zo filin hisabi, kar in ji Allah ya ƙona ni, na sato raƙumin mutane, kuma ga raƙumin a wuyansa, in ji manzan Allah. Fa aqulu, sai annabi ya ce sai in faɗa masa, la amliku laka min Allah shay'a kadi ablaktuka. Sai annabi ya ce ni fa a yau ba zan iya amfana ma komai ba, dan na riga na gaya maka tintini. Ba faɗa ba, an faɗa. Annabi ya ce la alfaini ahadukum, kar in haɗu da ɗayan ku ya ji yawmal qiyamati ala raqabatihi farsun, kar mutum ya zo ranar kiyama wuyansa akwai wato me yake cewa doki, lahu hamhama, a tare da dokin yana kuka, shine hamhama, kukan doki. Fa yaqulu, yace ya Rasulullah, ya manzo Allah, a gisni, kawo mun doki domin kar Allah ya kona ni, na saci dokin wani. Fa aqulu, sai annabi ya ce la amliku laka min Allah shay'a qad ablaktuka, ba zan ta iya taimakon ka a wajen Allah ba a yau, na isar maka.
La alfaina ahadukum yaji'u yawmal qiyama ala raqabatihi shatun laha thugha. Kad ɗayan kuma hadu da shi ran kiyama a wuyan shi akwai akuya ta sata. Ya ƙulu, yana cewa, ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, a gisni, kawo min doki. Fa aqulu la amliku laka min Allah shay'a, ba zan baka, ba zan iya taimakon ka ba. Kadi ablaktuka la alfaina ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi nafsun laha siyah. Kar mutum ya zo ran kiyama garan da ya kashe. Ka kashe mutum ba gaira ba dalili, shi kuma wannan mutumin ya ca kuma wuyanka yana cewa, ya Allah, salhu lima qatalani, ya Allah, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni, laifin me na mashi, ya Allah? Ya Allah, ya raba ni da iyalina, ina son ganin su. Ya raba ni da matata, ina son ganin ta. Ya raba ni da mahaifina, ina son ganin shi. Ya raba ni da 'ya'yana, ina son ganin su. Ya raba ni da dangina, ina son ganin su. Ya raba ni da duk abokaina, ina son ganin su. Ya raba ni da dukiyata, ina son ganin su. Ya kashe ni, Allah tambaye shi me na mashi. Dan girman Allah, wani amsa zai iya bayarwa? Wani ya kashe uku, wani ya kashe huɗu, wani ya kashe biyar, wani ya kashe 100. Duka mutane 100 sun ca kuma wuyanka a gaban Allah. Ka gaya min uban da zai hana ka zuwa wuta a ranar. Ka gaya min shi. Ka gani, babu wanda zai hana ka zuwa wuta. Saboda me? Ka kashe. Allah ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wala yaqtuluna an-nafsa allati me harrama Allah illa bil haqq. Yanzu ka duba adadin mutanen da ake kashewa. Yanzu ka je ka duba jihar Borno. Yanzu jihar Borno haka kawai wani ya je dasa bom a masallaci, ya je kashe mutane. Akalla mutanen da suka mutu sun kai wajen sha. Mutane suna ibada a masallaci, aka dasa bom ya kashe su. To shi yanzu mutumin nan da ya yi wannan kisan, a ran kiyama Allah zai kawo shi, me suka maka? Ka dasa musu bom, me suka yi? Akwai amsa da zai iya bayarwa? Idan aka ɗauko Bello Turji aka aje shi a gaban Allah, aka ce, Bello Turji, me mutane suka yi maka ka kashe su? Dan Allah, akwai amsa da zai iya bayarwa? Akwai? Babu. Duk wa'innan 'yan ta'addan da suke tare mutane su kidnapping, su kashe na kashewa, duka akwai amsa da za su gaya wa Allah wa'innan rayukan da suka kashe? Ka sani, duk wanda ka kashe ka hutashe shi ne wallahi. Ka hutar da shi, kai ne ka ɗora wa kanka bala'i. Domin duk wanda ka kashe ba bisa haƙƙi ba, wallahi ka huta. Kamar mutum ne ya ɗauko kaya fa yana shan wuya, ka ce kawon ɗauke ma wahala. Shine duk wanda ka kashe ka ɗauke masa wahala, ma'ana zunubin kisan yana nan a kanka. To shi yasa muna kira zuwa ga masu ta'addanci, ku ji tsoron Allah. 'Yan Najeriya ba su cancanci kisa ba, saboda iya azabar da shugabanni ke musu ya ishe su, ya ishe su. Amma sai ga insecurity a zo ana wasa da hankulan mutane. Yanzu muna nan jiya fa sai da aka bari kowa ya kwanta bacci, sai aka je aka America ta zo da jirginta ta sake bama bamai a jihar Sokoto. To wani na tashi da asuba kawai ina duba waya ta, wani ga America ta saki bom. To na ce, me ya faru ne? A ina ta saki bom ɗin? A Sokoto. A Sokoto. To shi shugaban America ba cewa zai zo ya taimaki kiristocin Najeriya ba? Akwai kiristoci ne a Sokoto? In akwai kiristoci a Sokoto, ba su wuci kashi 1 cikin 100 ba. Wato musulmai suna da 99, su ne kashi ɗayan. Ko kuwa? Inda kake ganin kiristoci ina ne? Za ka lissafa jihohi uku a Najeriya. Da ina? Benue, Plateau, sai ina? Kaduna. Ba nan ba ne? To ya aka yi bom muka ji shi a Sokoto? Eh? Kuma Sokoto ita ce daula Usmaniyya, ita ce cibiyar musulunci na ina? Na arewacin Najeriya. Dan nan ne maɓuɓɓugan jihadin wa Dan Fodiyo. To sai aka je aka jefa bom a nan wajen. Fiya wai kai har kana yaudaran kanka cewa mutanen nan za su taimaki Najeriya? Ina kai da kai musulmi da kai kirista, dukanku da ku nake yi. Trump da ya ba da jirage da suka ba da bama-bamai aka jefa wa musulmai da kirista a Gaza. An kashe mutane fiye da 70,000 a Gaza, yara da mata.
Wa'innan mutanen su ne za su zo kuma at the same time su ce za su ceci rayuka. Ka gaya min ƙasa ɗaya da Amerika ta ceci rayukan mutane. Gaya min ƙasa ɗaya a duniya. Ka gaya min ƙasa ɗaya da Amerika ta kawo zama lafiya. Babu, kuma ba za a yi ba. Domin Allah ya ce wa ula'ika humul mu'tadun. Shaida ce daga Allah, ya ce wa'innan 'yan ta'adda ne. A duniya akwai 'yan ta'adda irin su? To yaushe mutum zai yaudar kansa da sunan cewa wai za su kawo mana ɗauki? This is war against Islam and Muslim nation. Yaƙi ne akan musulunci da al'ummar musulmi. Ko ba haka ba ne? It's war against Islam. It's war against Islam. Dama ya fada, sun ce za su yaƙi shari'a arewa. Duk jihohin da ke shari'a musulunci ba su fada ba. Sannan suka ce za su zo su yaƙi waɗanda suke kashe kiristoci. To su ake kashe kiristoci? Mu kenan ba? Eh mana. Ai ba cewa suka yi kiristoci ne ke kashe kiristoci. A'a, cewa suka yi za mu ceci kiristocin Najeriya. Kuma a kwanan nan Trump ya ba da tallafin kuɗi. Ba zan iya tuna yawan kuɗin ba. Ya ce amma kuɗin bai yarda a ba wa musulmai ba, a ba wa santoci na kiristocin Najeriya. Kuma at the same time kuma a zo a sake mana bomb a jihar Sokoto. Ka yi tsammanin cewa taimakon mu da a yi? Wannan yaƙi ne da musulmai da addinin musulunci. In baka sani baka sani. Kuma abin da zai baka bakin ciki da takaici, wasu sai kuma gwamnatin Najeriya ta ce da saninta aka je aka kai harin, saboda wai za a yi yaƙi ne da 'yan ta'adda. Ya za a yi mutumin da bai san gidanka ba? Ba an ce mai ɗaki shi ya san wa? To ita Amerika ai bata san lungu da saƙon Najeriya ba, bata san suwaye 'yan ta'adda ba a Najeriya. Ta sani ne? Bata sani ba. Sai ta zo ta ce za ta yaƙi 'yan ta'adda. Kai da kake cikin ƙasar baka iya yaƙen 'yan ta'addan ba ne, wani ne zai zo yaƙan maka? Kai da ka san su ciki da waje, kun san lungu da saƙon Najeriya. Bari ku jin gaya muku wani magana. Ina rantse muku da Allah, duk abin da kake gani duka biyun nan, zaka ji wata rana zaka ji an ce sulhu, za a yi sulhu da 'yan ta'adda, wani lokaci a ce za a yaƙe su. Duka abin nan guda biyu, idan gwamnati ta so ta yi shi da gaske, za ta yi. Yau in gwamnati tana so ta yi sulhu da 'yan ta'adda, duka su daina ta'addanci, za ta yi. Kuma ta san, ta fi kowa sanin hanyar da za ta yi. Yau idan gwamnati tana so ta yi amfani da ƙarfin mulki na Najeriya, kar ku manta bana sojojin Najeriya ne fa suna can Benin fa yanzu. Suna fa can Benin sojojin Najeriya. An yi juyin mulki fa, suka je suka hana juyin mulkin. Wannan ne kuma take jira Amerika. Su da suka kai, su ma suna can sun je kai ɗauki wani ƙasa fa. Dan Allah, wannan wani irin dodoyin basira ne? Sun kai ɗauki wata ƙasa, kuma har yanzu daga ciki har ma da garin kai ɗaukin suka je suka yi landing a cikin Burkina Faso. Sojojin Burkina Faso suka riƙe su cewa kun sauka ba bisa ka'ida ba. Kuma suka je suka kwantar da tarzoman, kuma suka hana duk wani tashin hankali, kuma ya halu dala bai yi ba. Suna kuma can har yanzu. Nan kuma an ɗauko Amerika kuma ta kare mu daga ta'addanci. To wayancan sojojin da suka tafi, a kawo su mana, su dawo mana su yi aikin. Da kuma amfani da abin dan neman kuɗi ya fi yawa. In ma kun sani ba kun sani ba. To amma muna faɗa cewa gwamnatin Najeriya ta yi takatsantsan. Amma muna fahimtar cewa ana so a miƙa wa Amerika arewacin Najeriya ne ta gama da mu. Tunda mun ji furucinta.
Wai ka duba wannan shugaban ƙasar Isra'ila nan da ya kashe mata da yara, wai shi yake faɗi cewa ana genocide a Najeriya. Kai malam, in ba duniya ta ɗauko ƙarewa ba, kamar yadda Annabi yake cewa sayati alaikum sanawatun khadda'at, shekaru na yaudara za su zo muku, in ji manzo Allah. A cikin wannan shekaran mai gaskiya shine makareci, makareci kuma shine mai gaskiya. Amma ba haka ba, za a ga kamar America da ta taimaka wajen kashe al'ummar musulmi a yankin Palestine. A yanzu haka nake gaya maka, ana celebrating Christmas, babu coci ƙwaya ɗaya da yake cikin Gaza face Isra'ila ta rusa shi. Wayannan ne za su kare Kiristoci? Ya ba su kare Kiristoci a Gaza ba? A yanzu haka ba jiya aka yi celebrating Christmas ba, 25 ba ga Disamba? To akwai, ina da bidiyo, kuma bidiyon har Al Jazeera ta sa shi. Yahudawa sun ci mutuncin Kiristoci a yankunan West Bank, sun hana su celebrating Christmas, saboda shi bai Yahudi bai yadda da Annabi Isa ba, bai yadda cewa ma annabin Allah ba ne. Amma wai a nan saboda muna ɗabgaggun jahilai. Kuma wannan duk murnan da kake ganin da Kiristoci ke yi shine a fatansu shine da suka ji labarin an kai hari Sokoto, sai suka fara murna. Me suke nufi? Shine a kashe mu. To ba mai kashe mu sai Allah. Yawa, wa ma kana li nafsin an tamuta. Kuma musulunci a Najeriya, forward ever, backward never. Ba shi ba ne? Yawa, wallahi duk yadda kuka taru, fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa, duk ku kaidin ku, amma Allah ya fi ku wallahi. Kai ka ɗauka wai musulmai ne ke kare musulunci a Najeriya? A inda mu ne a wannan lalacin namu da tana ba musulunci a Najeriya. Kariyar Allah ce Jacob, kariyar Allah ce Bulus. In ma akwai wani ɗan iskan da ya makale cikin gwamnati yake amfani da kujeransa don ya rusa musulunci a Najeriya, ka kusa barin kujeran, kuma musulunci zai ci gaba da existing. Wannan shine, yawa, shine maganan kawai. Amma muna gaya wa duk tun daga kan America har kan Kiristocin Najeriya, mu ba ma against idan za a yaƙi 'yan ta'adda, amma inda gaske ake. Amma na ce muku ƙarya ne, America ba yaƙan 'yan ta'adda za ta yi ba, saboda ɗan ta'adda ba zai yaƙi 'yan ta'adda ba. Ina ne muke da Boko Haram? Sai ta ce wai ta kai hari akan me? ISIS. Da Allah, kai ka taɓa jin labarin ISIS a Sokoto? Ina ce a jiya ne aka jefa bom aka kashe musulmai a ina? Kuma suwa suka jefa bom nan? Bayan Boko Haram ba ne? To me yasa America ba ta tafi can ba? Da Allah, me yasa ba ta tafi ba? Sai ta jefa a jihar Sokoto. Lokacin Jonathan ba sun yi yunkurin cewa za su taimaka ba, har sun shigo Najeriya ne ma kowaye za su taimaka a yaƙi Boko Haram. A sanda suka shigo, Boko Haram ƙarfi ya ƙara. Haka ne ko haka ba? Ban manta ba, ban manta ba. Da wayanmu da hankalinmu da wayanmu aka yi wannan. Yanzu ne za ku zo ku yaudar kanku. Muna gaya wa Tinubu, shugaban ƙasa Tinubu, ka biya a hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya sa kafa a yakan musulunci, to sai ya ji kunya, sai ya tozarta, sai ya wulaƙanta. Mu ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba Amerika ta shigo ƙasar nan, kuma ba mu yadda a ci gaba da jefa bama bamai ba. Yakan yan ta'adda za ku iya, wallahi kun ƙi ne za ku iya. Dan ita kanta yin Amerika tana da yan ta'adda a ƙasanta, ta gama da su tukunna mana. Ko shi da kanshi ba da ƙerar sha ba, kuma yana kamfen aka harbe shi da bindiga. Trump ɗin da kake magana, faqidu shay'in la yudihi da ufa talibu wal matlub. Shugabannin arewa, ko kuma ku zauna ku yi ta bacci har yaƙi ya iso cikin ɗakin ku. Ba kuna ganin kama abin wasa ba ne? To ran da aka wargaza ƙasan, za mu ga idan gidan uban wa za ku yi mulkin, ba ga wa za ku mulka. Kila agwage za ku mulka. Tun an kashe kowa, wa za su mulka? Ina sarakunan arewa? Kuna kallon wannan abin? To za mu ji me za ku faɗa. Shin kun yadda da Tinubu ya ci gaba da ba da iko wa Amerika ta ci gaba da lugudan wuta har a zo matakin da za a zo a fara kashe 'ya'yanmu da matanmu? Ko me kuke nufi? A idan ku ya ce ya ba da dukiya, amma kana bawa musulmai, a bawa Kiristoci, amma still saboda kun zama. Yanzu ka kalli shugaban Nijar, alherin Allah ya kai mishi, Abdurrahman Tchiani, duk bala'in Faransa, amma ta zura mashi ido yanzu. Ka je ka duba Nijar, na rantse da Allah aka ƙara shekara 2, 5 a haka, wallahi mu 'yan Najeriya sai dai mu hangi Nijar ta yi mana nisa a harkan komai na ci gaba. To ko a yanzu ma ya ake ciki? Eh, ko a yanzu ka je ka ga 'yan Nijar. Eh, saboda me? Akwai masu kishin ƙasa. Lokaci ko ya wuce? To shikenan. To saboda haka muna jan hankali 'yan siyasa mu, 'yan bokon mu, ku tashi ku yi abin da ya dace.
Amma tabbas wannan abin da aka yi siyasa ce, kuma inda aka je aka jefa bayan gari ne, bayan gari aka je aka jefa, ba ta kashe kowa ba, ba wanda ta kashe, kuma ba ma gida a wajen, kuma ba ma 'yan ta'adda a wajen. Ta jefa ta tafi. Wannan farfaganda ce don a ce Amerika tana aiki da cikawa, ta ce za ta kawo ne Najeriya, to ta kawo. To ba za mu tsorata ba, dan ba ma tsoron uban kowa sai Allah, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه. اللهم من كاد لنا فكد له. اللهم عليك بأميرك وأعوانهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم عليك بدونالد ترامب. اللهم رد كيده عليه. اللهم رد كيده عليه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.